Abubuwan da yake faruwa idan aka samu rashin kamanceceniya a tsakanin abokanan zama na tsarin rayuwa. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyon, ko in ce a bidiyon mu na yau. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina ɗauke muku da bayanai ne akan abubuwan da za su dinga faruwa idan aka samu rashin kamanceceniya na tsarin rayuwa tsakaninka da abokiyar zamanka, ko tsakaninki da mijinki, ko tsakanin saurayi da budurwa. Saboda zamantakewa yayi daɗi, ana buƙatan ba duka ba, ba dole sai duka abubuwan da ake buƙata, abin da nake so shi ɗaya ɓangaren yake so ba, ko abin da kake so ita take so shi take so, ko abin da take so shi kake so. Ba lallai sai an samu 100% wannan abubuwan ya zama daidai, komi naku daidai, abin da kake ƙi tana ƙin shi, abin da kake so tana son shi. Ba sai an samu 100% ba. Yana da kyau wani lokacin ma a ɗan samu bambancin ra'ayi akan abubuwa, amma kada bambancin kuma ya zama da yawa. Abin da ya sa na ƙirƙiri wannan bidiyo shine saboda akwai zaka ga ma'aurata ko kuma saurayi da budurwa ne suna soyayya, amma babu wani abu da ya zo iri ɗaya a rayuwarsu. Maybe shi yana son kallon TV, ita kuma ta fi gane ta karanta littattafai, maybe novels na Hausa ko karatun jarida ya fi mata kallo. To kaga mata da miji ne an zauna wuri ɗaya, kai kana kallo ita tana karatu, za ka ga gidan zai yi wani iri, zai maka wani iri. Ƙila kuma kai kana son kallon ƙwallo, ita kuma ta ma tsani mai kallon ƙwallo. Ka gane? Akwai gidan da na je na ga TV guda biyu a falo ɗaya. Abin ya ɗaure min kai fiye da yadda kuke tunani. Ba wai kishiyoyi ba ne a gidan ba fa, a'a, mata da miji ne a gidan, a falo ne, amma TV guda biyu. Kowa wai yana kallon nashi. Me ya kawo hakan? Wai shi yana son kallon ƙwallo, ita kuma ba ta son kallon ƙwallo. So lokacin da yake kallon ƙwallo, ita kuma tana kallon wani abu ne daban wanda ra'ayinta ya yi mata. Wannan wani irin zama ne? Za a fahimta idan aka ga TV biyu a gida, aka ce a'a, wannan yara suke kallon wannan, wannan kuma ni da mijina muke kallo. Wannan zan iya yin uzuri. Amma shi ma idan na gansu a tare a tebul ɗaya, zai yi min wani iri, zai zama wani irin abu ne. Ku kuna kallon can, ku tilasta ma yara suna kallon wannan, kuma TV nan suna wuri ɗaya. To abin da ya faru a wancan gidan kenan. So yana da kyau mutum ya kiyaye irin waɗannan. Abin da zai faru idan aka samu irin wannan rashin kamanceceniyan shine, na farko, babu wani abu da za ku tattauna a kai da yawa. Kai kana son abu kaza, ita tana son abu kaza, to menene za mu tattauna a kai? Gidan zai yi wani iri, zai muku wani iri. Zai zama ba kwa jin daɗin zaman gidan. Saboda menene? Kai ƙwallo kake so, ni kuma nanaye nake so. Ko a'a, kai kana son hira, ni kuma hira bata dame ni ba. Kai kana son yawan magana, kana son nishaɗi, ni kuma duk wannan abubuwan ba su dame ni ba. Gidan zai yi wani iri. Kai abin da kake so ba shi take so ba, ita abin da take so ba shi. To so ba wani tattaunawa na jin daɗi tsakaninku. Abu na gaba shine zai zama kuna ɓoye wa juna sirri. Abin da ya sa na ce kuna ɓoye, zai zama Kuna ɓoye wa juna sirrikanku saboda babu wannan tattaunawan. Wani lokacin a tattaunawan ne ake gaya ma juna sirri. So babu wannan shaƙuwan, kowa abin da yake so shi yake yi, saboda ɗayanku ba zai iya tilasta ma ɗaya ya yi abin da baya so ba. Ka gani, kai ba za ka iya tattauna wani abu na sirri da ita ba, saboda ƙila abin da za ka tattauna da ita na sirrin ya shafi abubuwan da ba ta so, ita ma haka. Zaman zai yi wani iri. In soyayya ne, soyayyan ni ba na tunanin ma za ta kai wani nisa. Abu na gaba, ba za ka iya tattauna abin da kake muradi da wanda kake ra'ayin yi ba ko kake son ka yi. Saboda me? Idan ya ci karo da abin da ita take so, za ka gwammace gara ka bar ma cikinka. Domin ko ka yi mata magana, za ta nuna maka irin ban damu ba, hakan kuma zai baka haushi, zai ɓata maka rai. Abu na gaba shine za ku samu bambancin abubuwan da kuke tsammani a soyayyan. Ƙila kana tsammanin soyayyan nan zai saka ko zamantakewan nan zai saka farin ciki, za ka yi farin ciki sosai. Sai ka zo ka ga wannan soyayyan ƙara maka ma takaici yake yi a rayuwa. Zamantakewan nan ya gundure ka, kai ba ka son shi, kuma wanda ba a hakan ka yi tsammani ba. Abu na gaba shine bambancin al'ada. In na ce bambancin al'ada, yana kawo matsala sosai. Saboda dole abin da yake a al'adanka ba shi ba ne a al'adan. So a samu bambancin al'ada yana kawo samun rashin jituwa a tsarin rayuwa. Kamar yanzu mu a arewacin Najeriya, ko in ce al'ada irin na Bahaushe ko Fulani, akwai mutanen da suke da al'adan idan kana da son yarinya, ba za ka iya magana da ita ya wuce na minti 30 ba, shi ɗin ma ba kullum kullum ba. Sannan akwai wasu al'adun da suka yadda, akwai wasu al'adan sun yadda namiji in yana soyayya da mace ba tare da ya kai ga aure ba, za ta iya bin shi ma su tafi ko ina ne, za ta iya komawa gidan shi ta zauna kamar matan shi, kuma ba tare da an ɗaura auren ba. To kaga idan ka ɗauko wannan ra'ayi na waɗannan al'adan ka kawo ma ɗiyar Bahaushe ko ɗiyar Fulani, kaga ko za a samu wani irin tashin hankali wanda kai baka taɓa tunani ba. Abu na gaba shine za ku fi son zama a cikin mutane. Idan ma'aurata suka gwammace gara su dinga zama a cikin mutane da su zauna su keɓance su biyu, kaga zaman zai yi wani iri. Zai zama sun fi jin daɗi in suna cikin mutane, in suna tare su biyu ba wani annashuwa, ba wani walwala, ba wani jin daɗi.